Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzu nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquit to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Al-Rahuz Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ta aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannin ku da zuwa.
To ai shikenan yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Al-Rahuz, Director Nura Mustafa Wai. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this?
Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Don haka nan da wasu 'yan kwanaki kamar yadda na gaya maka zan je gare ta. Kuma kai ne mutum na farko da zan fara kira idan na haɗu da ita.
Ko iya haka ya kamata ki fahimci cewa abin da yake faruwa da ke akwai shakku a tare da shi. Kuma dama na sha gaya miki cewa mafarki baya zama hujja. Hakan ya sa ma ba a kafa shari'a da shi.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari, to ko fita ta
Kafin ki fara amfani da layar, mafarkinki bai taɓa saba da zahirinki ba. Don haka ki ci gaba da amfani da ita, mafarkin ma ba za ki ƙara yin shi ba balle ki ji wata bugun zuciya.
Gaskiya kina da ƙoƙari. Duk kukan da kike yi akan Sadiq, na ce ba kya son rabuwa da shi. Amma yanzu wai ke ce zaki jagorance shi zuwa neman wata.
To yaya na iya da faɗan da ya fi ƙarfi na? A da ban yarda da cewa akwai yarinyar ba, amma yanzu na gamsu kuma na tabbatar da cewa akwai ta.
To, yaya matsayin soyayya ki a gurin shi?
Na sadaukar da ita zuwa ga abin da yake so, domin ba zan iya jure ganinsa kullum cikin damuwa ba.
Gaskiya kina da ƙoƙari. Ya kamata a baki nambar girma. Kamata yayi fagen masoya su kira ki su baki certificate na girmamawa. Saboda kin yi kyautar shiga ɗaka ki kuka.
To ya zan yi? Hakan kawai kaɗai shine mafita a gare ni. Kuma na san wannan ƙoƙarin da zan yi wa Sadiq, hakan ba zai sa in goge daga cikin zuciyarsa ba. Ni kuma ko ban samu Sadiq ba, ina so na zauna a ran shi. Idan haka ya faru, to ko iya haka ma ni ya ishe ni.
To amma ina so na tambaye ki. Za ku je neman ita yarinyar, kun san inda za ku same ta ne? Ko a cikin mafarkin ta gaya masa inda take? Ya dai kamata ki yi tunani sosai. Na ga alama kamar yadda kansa duka ya kwance, ke ma naki yana ƙoƙarin ya kwance.
Nasir, shin kana ganin rage sa ranar nan da aka yi shi ne zai dawo da kai cikin zuciyarta?
An tabbatar da cewa mutanen ɓoye ne suka aure ta, amma yanzu matakin da iyayenta suka ɗauka mataki ne wanda zai raba ta da su gaba ɗaya. Hakan yasa suka rage sa ranar bikin. Ina ganin idan Minal ta samu lafiya, za ta dawo da ƙaunata cikin zuciyarta.
To, amma dai gaskiya da a ce za ka ji shawarata, da ka rabu da Minal.
Me yasa ka faɗa haka?
Hujjata ita ce, duk sanda mace ta ce ba kai ne a ranta ba, to gani na kawai ka haƙura da ita shine ya fi sauƙi. Saboda mutum ya auri wacce ba ta son sa, ina ga ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda ba za ka taɓa samun farin ciki ba.
Mai tunani.
Ni ma da farko na gaya wa matar babanta haka, amma kuma sai ta nuna min cewar idan har na yi haka kamar na watsawa mahaifin Minal ƙasa ido ne. Saboda shi ne ya dage cewar lallai Minal sai ta aure ni.
To banda abinka Nasir, mahaifinta ne ko kuma matar babanta su ne za su zauna maka da ita.
Ka faɗi gaskiya, to amma ka sani tun daga ranar da Minal ta juya min baya ban ƙara samun wani farin ciki ba, sai sanda gidansu suka kira ni suka ce min an rage sa ranar biki.
Nasir, gaskiya ina son kafin a yi bikin nan ya kamata ka yi ƙoƙari ka san abin da yake cikin zuciyarta.
Sauran kwana 24 mu tafi bikin da kika ce za mu je. To amma fa kin san inna sati ɗaya kawai ta ba mu.
Gaskiya ni ma na yi wannan tunanin. To amma me yasa ba za mu gaya mata gaskiyar kwanakin bikin ba?
Gaskiya idan muka gaya mata za ta ce mu bari sai lokacin yayi sannan za mu tafi. To amma ni kuma yanda zuciyata ta ƙagu, gaskiya mai dakatar da ni sai dai ikon Allah.
To yanzu ya za mu?
Idan Allah ya sa na haɗu da ita a cikin sati ɗaya, to shikenan. Idan kuma Allah bai sa mun haɗu da ita ba, to dole za mu ƙirƙiri wata matsalar da za mu ce ita ce ta dakatar da mu.
To amma Sadiq, mun yadda za mu je yamma da mu zuwa neman ta. To ta yaya za ka iya gano inda take?
Na yi mamaki da tun ranar baki min wannan tambayar ba. Ina jin bugun zuciyata ne idan na yi sitin yamma. Don haka dole zan gane ta ne ta ƙarfin bugun idan ina kusantar ta.
To amma kenan dan kai nesa daga inda kake, bugun zuciyarka zai iya disashewa kenan.
Ba zai gushe ba muddin za mu yi seti da ita. Sai dai zan ji ƙarfin bugun nesa ba kamar na kusa ba.
Na gamsu kuma na sami yaƙini kuma ne maka alƙawari. Bakin raina bakin fama, sai ka sadu da ita sannan za mu dawo inda muke.
Me yasa kika ce haka?
Saboda idan ba haka ba, kullum za ka dinga zama cikin zulumi kuma mutane za su dinga ɗaukaka kamar wani zautacce. Sadiq, ba zan iya jurewa ganinka kullum cikin damuwa ba.
Duniya mai tunani.
Lallai ke jigo ce wani ɓangare daga jikina. Babu shakka ko iya haka kin nuna min ke ta musamman ce. Da ce zan iya saka miki, da tun daga yanzu zan fara biyan ki.
Ni da kai babu batun sakayya ko kuma biya. Ina son dakon da na ɗauko sai na sauke. Kai kamar wani ɓangaren ɗawainiyata ne. Ina kallon al'amuranka a kaina kamar wajibi. Gobe da safe sammako za mu yi, domin akwai mai motar da muka yi da shi, gobe da safe zai zo ya ɗauke mu. Bari na je gida. Akwai wani matsala ne?
Eh, akwai. Duk da cewar kina buƙata ta, amma haka kika sadaukar da soyayyar ki ga wata. Na kasa gane wannan wani irin so kike mun. Babu shakka na yadda, na gani kuma na gazgata ke masoyiyata ce ta hakika.
Wayyo daɗi. Ina ma a ce wannan kalmar da kake faɗa min, ni da kai muna rayuwar soyayya ne. Kuma a ce ni ce wacce hankalinka ya karkata zuwa gare ta.
Tunanin me yake yi?
Ba komai. Kawai ina tunanin zuciyar da ta kwana ta hantse. Ba dare ba rana haɗe da muradin masoyi. Ka san da me take kama?
Sai kin faɗa.
Tana ɗaukar zafi ne tamkar injin da ya kwana yana aiki bai huta ba.
Mai tunani. Mai tunani.
Fina, na san kina sona, kuma da a ce ina da ikon karkata zuciyata zuwa ga soyayyarki, da a yau zan karkata. Sai dai ko da na yi niyya, ƙudurin hakan ba zai tabbata ba, saboda zuciyata mallakin ƙauna ce. Ita kaɗai take so, kuma ita kaɗai take muradi. Amma dai ina yi miki fatan Allah ya baki wanda ya fi ni.
Ne abin da bawa ya fi tsananin soyuwa da shi, kuma ya fi burin haɗuwa da shi. Abin da kake so ka gan shi kusa da kai. Ba ka son daidai da minti ko saƙon ka rasa shi. Matsayin muradi, matsayin rai da rayuwa ne. Kamar yadda shuka ba ta taɓa tsiro ba tare da ban ruwa ba, haka zuciya ma ba ta taɓa amfani ba tare da muradi ba. Babu shakka idan al'amarin mafarkina da bugun zuciyata ya tabbata ba gaskiya ba ne.
Ko iya haka ya kamata ki fahimci cewa abin da yake faruwa da ke akwai shakku a tare da shi. Kuma dama na sha gaya miki cewa mafarki baya zama hujja. Hakan ya sa ma ba a kafa shari'a da shi.
Ya sanya fitila, zuciya na bugawa, zuciya.
Kafin ki fara amfani da layar, mafarkin ki bai taɓa saba da zahirin ki ba.
Na kaɗawa duniya.
Don haka ki ci gaba da amfani da ita, mafarkin ma ba za ki ƙara yin shi ba balle ki ji wata bugun zuciya.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Duk yadda aka yi Minal ba ta kusa da wayarta, hakan ya sa ba ta ɗaga ba. Kuma yana iya yiwuwa tana kusa, kawai ta ƙi ɗagawa ne saboda yanzu ba ta ni take ba. To amma kuma idan na yi mata haka, na yi mummunan zato a gare ta.
Da a ce za ka ji shawarata, da ka rabu da Minal.
Me yasa ka faɗa haka?
Hujjata ita ce, duk sanda mace ta ce ba kai ne a ranta ba, to gani na kawai ka haƙura da ita shine ya fi sauƙi. Saboda mutum ya auri wacce ba ta san sa, na ga ba ƙaramin kuskure ba ne.
Tuwo ko fita numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya rufe ya sanya fitila.
Saboda ba za ka taɓa samun farin ciki
Zuciya na bugawa, zuciya.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu, muna godiya ta musamman. Hakan ce ta ba mu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru. Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga Lawan ya ki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa. Ni ma zargin ka nake. Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabanta tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku.
Ke ma bacci bai kama ki ba.
Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan Fuska.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na Ruhin Mijina, wato ban taɓa tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin ƙoƙon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin Ruhin Mijina. Ruhin Mijina shiri ne wanda aka ƙirƙire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin Mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin Ruhin Mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da ka yi. Kar ka manta, ni ne fa na ba da umarni, ba don na fi kowa iya ba, kawai don ni ne Aminu S. Bono. Abin da kawai nake so, je ka kai subscribing channel ɗin nan ta Ruhin Mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi ƙarfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi ya ce ya zo gare ka. Kawai kakka manta ba ni ne na ba da umarnin shirin Ruhin Mijina.
Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin ba.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wa'annan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Rabu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yayi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce a mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana-kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Ta
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.